Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Niger. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Niger. Wanda a ce mai sauraro a yanzu haka ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance tun daga farko har ƙarshe. A dangane da wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka a ƙasar ta Niger. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Niger. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Niger sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a dangane da yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Niger. Domin mutane da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu ci gaban da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Niger ci gaba ne wanda ya kamata a ce a yanzu haka wasu ƙasashe da yawa sun ɗauki kos a dangane da yadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake gudanar da mulkinsa, kuma a halin yanzu duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Niger yana yaba masa ganin yadda yake iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin cewa ƙasar ta ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da yadda kake jin yadda wasu ƙasashe da yawa suke sukar ƙasar Jamhuriyar Niger ɗin da kuma shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin za mu kawo maka a halin yanzu, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan haka, kuma na san cewa kai ma dole mai sauraro za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan yadda kake ganin al'amura da dama suke kasancewa a ƙasar ta Jamhuriyar Niger. To mai sauraro, a yanzu haka ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط. اللهم إني أسألك وأتوسل إليك بحبيبك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده معصوما. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم من أراد بجمهورية النيجر شرا فسلط عليه سيف انتقامك يا جبار. اللهم ارم الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين بحق. اللهم يا حي يا قيوم، يا من يعلم ضمائر الخلق أجمعين، ويعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، ويا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، ويا صريخ المستصرخين، ويا غياث المستغيثين، يا مجيب دعوة المضطرين، ويا إله العالمين، منك نطلب حاجاتنا وأنت أعلم بها، فاقضها بحولك وقوتك يا ذا الجلال والإكرام، يا هادي يا نور يا مبين. وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا ناصر وانصر عبدك عبد الرحمن تشاني وثبته على هذا الملك يا الله يا الله بالأمن والطمأنينة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Gloire à Dieu au plus haut des cieux et paix sur la terre aux hommes que tu aimes. Nous voici réunis entre croyants dans le respect de nos chemins particuliers pour la réussite de ces assises qui seront le reflet de notre nation dans son progrès. Que la sagesse de Dieu descende sur nous en abondance. Que cette sagesse nous inspire des paroles qui nous aideront à construire, à consolider et à sauvegarder notre vivre ensemble pour un Niger prospère. Que la paix de Dieu descende sur nous en abondance, sur tout le peuple nigérien, afin que ces assises portent beaucoup de fruits en Dieu qui est vivant, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen.
Merci au Cheikh Djibril Kalanta. Merci à Monseigneur Laurent. Le programme prévoit un mot de bienvenue du gouverneur de la région de Niamey qui accueille cet important événement. Excellences, Mesdames et Messieurs, nous accueillons sur le podium le général de brigade Assoumane Abdou Harouna.
Excellence général de brigade Abdourahamane Tchiani, président du CNSP, chef de l'État. Excellence les anciens présidents et chefs de l'État. Excellence, Monsieur le Premier ministre, ministre de l'Économie et des Finances. Messieurs les membres du CNSP, Monsieur le Président de la Cour d'État, Monsieur le ministre d'État, ministre de l'Intérieur, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Mesdames et Messieurs les membres des gouvernements des pays de la Confédération AES, Monsieur le Président de la Commission chargée de la conduite des travaux des Assises nationales, Monsieur le Grand Chancelier des Ordres nationaux du Niger, Mesdames et Messieurs les membres du corps diplomatique, représentants des organisations internationales, Monsieur le directeur de cabinet du président du CNSP et du Premier ministre, Mesdames et Messieurs les membres des délégations de haut niveau de la Confédération AES, honorables chefs traditionnels et leaders religieux, Messieurs les directeurs centraux, chers délégués nationaux et de la diaspora, chers participants, Mesdames et Messieurs, en vos titres, grades et qualités, tout protocole respecté. Bonjour. C'est à la fois un honneur et un plaisir pour moi de prendre la parole à l'occasion de l'ouverture des Assises nationales pour souhaiter la chaleureuse et cordiale bienvenue des populations de la région de Niamey à tous et toutes qui, par ma voix, vous souhaitent également un excellent séjour dans notre très chère capitale Niamey, berceau de la Confédération AES. Chers tous et chères toutes, recevez les vœux de bienvenue et les encouragements de son Excellence le général de brigade Abdourahamane Tchiani, président du CNSP, chef de l'État, ceux de son Excellence Ali Lamine Mahamane Zeine, Premier ministre, ministre de l'Économie et des Finances, des membres du CNSP et du gouvernement de la République du Niger. En 35 ans de démocratisation mal comprise pour les uns, nous avons vu ce que la grande majorité des politiciens ont fait de notre pays. Un pays exsangue à tout point de vue, malgré les ressources naturelles dont il dispose,
Mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Domin kuwa na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Niger a dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mai sauraro, kana goyon bayan cewa a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sauka daga kan kujerarsa ya ba wa tsohon shugaban ƙasar Niger wato Bazoum, ko kuma ba ka goyon baya? Domin kuwa na san cewa a halin yanzu dole na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Niger kana tunani mabambanta dangane da lamarin ci gaban ƙasar ta jamhuriyar Niger. Kuma na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake ganin ci gaban zai kasance nan da wasu 'yan shekaru a ƙasar ta jamhuriyar Niger. Domin mutane da yawa sun bayyana cewa ci gaban ƙasar jamhuriyar Niger ci gaba ne wanda ya kamata a ce a tsaya a lura kuma a fuskanci yadda mulkin yake tafiya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.